Wato jiya da nake sauraron hiran Hajiya Mama Naja'atu da take cewa Malam Isa Ali Ibrahim Pantami fantame man makareci ne, tana kambamawa, tana emphasizing. Wato sai na karkata kunni na, na mai da hankali na wuri guda. Ina ta zaton cewa Hajiya Mama Naja'atu za ta gaya mana wani ɓoyayyen abu na mummunan halin Malam Isa Ali Ibrahim Pantami domin kar a ninke mutane ta baibai. Amma abin dariya, wa yaro ya tsinci haƙori, sai muka ji tana cewa ai a baya ya la'anci siyasa, yanzu kuma ya shigo zuwa gare ta. Wannan shine hujjarta. Bari in jefa wannan tambayar zuwa gare ki da mu gabaki ɗaya, Mama Naja'atu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda din an kira sai kin ce radiyallahu anhum, da yawan su a da kafin su shigo musulunci mushrikai ne. A da suna cewa Allah ba ɗaya bane, yanzu kuma suka shigo musulunci suka ce Allah ɗaya ne. To kenan yanzu a baya dan sun ce Allah ba ɗaya bane, da Allah ya jefa hasken shari'a a cikin zuciyarsu, sai kuma su duge akan wancan magana? Yanzu kenan dan na faɗi wata magana a da wanda kila sakamakon ƙarancin bincike, ƙarancin shekaru, ƙarancin hankali, ƙarancin wayewa akan wannan abu da sani akan wannan abun, daga baya kuma sai na ga maslahan wannan abun, shikenan sai in doge akan waccan tsohuwar fahimtar, gurguwar fahimtar, dan kawai ina gudun kada wasu karnukan social media su ca a kaina, gudun kada kawai wasu masu ci da magana ci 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 su magana a kaina. Wato ba cewa muke kar ayi wa Malam Isa Ali Ibrahim Pantami adawa ba, ya shigo siyasa, dole sai an masa adawa, amma ba da irin wannan ba. Domin in ka ce zaka ɗauko wannan, wani abu ne, wata ƙofa ce kake so ka rufe wa duk wani mutum mai nagarta, duk wani mutum mai nagarta, tunda dukkan mu mutane ne, babu wani ma'asumi. In one way or the other kana da wani kuskuren ka da ka taɓa yi a matsayinka na mutum. Duk wani mai mutunci, mai daraja, mai nagarta zai ji ɗarɗaya ce, to ai ashe ma in ka shigo ɗin ma ga abin da za a ce. Ba wanke Malam Isa Ali Ibrahim Pantami muke ba, yana da kurakuransa, amma in dai akan wannan ne, wallahi in an faɗi ɗaya za mu faɗi 10. Lokacin ci da guzum a ta magana ana kishin arewa ana kaza ya zo ƙarshe. Mama Naja'atu, da ku muke saurara, amma yanzu lokaci yayi, Allah ya fara buɗe mana bakunan mu, muna iya analyzing daidai da ba daidai ba. An fi mu ido a harkar, an fi mu daɗewa a harkar, amma mu ma daidai gurgudu Allah ya haska mana. Idan an faɗa daidai gurgudu, mu ma za mu warware kullun da aka yi. Kuma mun daɗe muna magana, wa'annan 'yan siyasan da muke da su azzalumai ne, macuta ne, maƙiyanmu ne, maƙiyar ƙasarmu ne. Shikenan a surutu za mu ƙare kullum mai ta surutu co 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 for how long? Ko haka kawai za mu zauna su su gama shekarun nasu muna ce musu azzalumai, ƴaƴansu su zo su maye gurbin su? Anya wannan tunani ne mai kyau? Kuma duk wayannan abubuwan da kika faɗa, Mama Naja'atu, kin faɗa ne saboda ba a jam'iyyar ku yake ba, a ADC. Yau da ADC ki ai ba za ki faɗa haka ba. Siyasa harka ce ta interest, a duniya ake yin ta. Duka mu ya after interest, sai dai kowa manufan mu ya bambanta. Wannan suna duba interest ɗin al'umma, wannan kuma suna duba interest ɗin kansu su kaɗai. Saboda haka lokacin wannan ci da guzum ɗin da sunan arewa da kaza, wallahi duk ya wuce. In aka faɗi ɗaya, in Allah ya da za mu faɗi 10, kuma duk irin kullun da aka yi, komai girmansa, za mu warware sa da ikon Allah. Allah ya ba mu shugabanni na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, da Allah a yi mun tagging ɗin ɗan jarida Jafar Jafar. Malam Jafar Jafar, tare da dukkan girmamawa, akwai ra'ayinka da na ga ka wallafa game da takarar Malam Isa Ali Ibrahim Pantami. Wanda abin da ka fi mai da hankali a maganar nan, yadda muke da failed system. Wanda ban tunanin a 'yan Najeriya akwai wanda yake musun haka. Najeriya muna da standard dokoki, amma implementing wannan dokokin ana ake samun matsala. Definitely kuma waɗannan matsalolin duka mu mun yarda da su. Mun yarda waɗannan shugabannin da muke da su a yanzu mutane ne wanda ba su cancanta ba, kuma ya kamata mu gyara su. Jafar Jafar, kana daga cikin wanda kuka wayar mana da kai game da zaluncin waɗannan shugabannin da rashin cancantar su. Kai ka fito da bidiyon dala, hasali akwai zaure da kuke tattaunawa duk sati da irin su Barisa Bulama Bukarti, kuna tattaunawa game da matsalolin ƙasar nan da wannan yankin da zaluncin waɗannan shugabannin. Malam Jafar Jafar, for how long za mu tsaya mai ta wannan surutu? It has been long ana ta surutu. Kuma har yanzu magana ɗaya ake yi. Mutanen nan azalumai ne, duk mun yarda azalumai ne, ba mai gaddama. Wannan system din ya kamata a canza, babu wanda yake musu akan haka. To mala'iku za su sako daga sama su canza? Wannan tambayan kenan. In ba mala'iku za su sako daga sama su canza ba, in mun kora irin su Pantami din, to suwa za mu kawo? Misali ku, in ku ne za ku zo ku yi takara, ku zo, me yake da suna, ku bar wancan ƙasar wajen, ku zo ku yi takara domin kawo al'umma wato gudunmawa. Bai kamata a ce kullum mu tsaya mai ta cococo, a yi ta surutu ba, a yi ta surutu ba ya taɓa kai mu ko ina ba. In muka ci gaba da wannan surutu haka, 2027 za ta zo ta shammace mu, ci gaba da surutu. Mu dai kawai surutu muka sani. Wallahi kudu muna ganin irin wato yan gwagwarmaya na kudu wanda suke zaune a ƙasashen waje, muna ganin irin yadda suke wato ayyukansu yana extending, ba wai a magana kaɗai yake tsayawa ba. Sukan zo su haɗa protest akan A matsalar da yake damun al'umma, a kama su DSS, a kama su 'yan sanda, a kai su prison, ai musu kaza. Amma bai yiwu a ce ai ta surutu, ai ta surutu, a ce kawai wani saboda malami ne bai kamata ya shigo siyasa ba. To yanzu wa'annan iskan zamu ci gaba da tafiya. Sannan akwai wanda kuma suna fushi da fushin wani da yawa, wanda zaka je na cewa ai Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ba shi da gaskiya, ba shi da kaza. Suna gina wannan abin ne akan matsalar ta shiga tsakanin malam da marigayi Dr. Idris Dutsen Tanshi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Ita kuma rayuwa ba a fushi da fushin wani. Ta yi matsala ta shiga tsakanin Malam Pantami da marigayi Dr. Idris, bai kamata a ce kai kuma wannan ka zauto ka ɗauke shi ka ara ka yafa akai ba. Ba haka ake rayuwa ba. Wato a ƙasar nan, previous administration, mataimakin shugaban ƙasa Professor Yemi Osinbajo pastor ne, current first lady pastor ce, gwamnan Benue pastor ne. Wato a arewa ne duk wani mutum wanda yake da alaka da addini idan ya shigo ya ce zai shigo system ɗin, to nan zaka dinga jin maganganu kala kala, maganganun da na gaskiya ba da ba na gaskiya ba. Amma sai Malam Pantami ba wai masumi bane, yana da kurakuransa, yana da, amma idan muka ce za mu yi weighing ɗinsa da waɗannan waɗanda suka zama mana alaƙaƙai, to ko baka son gaskiya dole ka zaɓi Malam Pantami. Saboda haka in yau aka samu waɗanda suka fi Malam Pantami credibility fa ne ba abin da muke so kenan. Mu dama muna son ingantaccen jagorori ne, amma da irin wannan surutan za a raba kan al'umma, kuma waɗannan dai da ba ma so su za su ci gaba da mulkan yanda suka dama, haka za mu sha. Dan Allah mu tsaya mu dinga duban menene yake wato zai amfanar da al'ummar. Idan ku ne za ku yi wannan takarar, ku dawo mana, ku dawo, wala al'umma za su mara muku baya. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari.